Amma idan an yi yadda aka yi sakaci har Boko Haram suka zama abin da suka zama yau, aka yi sakaci har Lakurawa suka zama abin da suka zama, to Wulowulo ma haka za su tullo wulli da jama'an ƙasar nan. Allah ya kyauta.
To Alhaji, shi yasa wasu da suke zargi ko kuma suke da wani fahimta ko suke ganin kaman abubuwan da ke faruwa a arewa is a long term plan da ya shafi siyasa.
Eh, amma sai
A karya gwiwa da ƙarfin arewa ta yadda za a ribanci arewa.
Saboda me? Saboda
Wasu suna da wannan policy, suna da wannan, Suna da wasu dalilan su sai kaga is cogent, wasu kuma dalilan sai kaga a kai haba.
Amma suna ba da dalilan su. Kana da dan misali da zaka ba mu masu kallon mu su karu?
Yanzu misali, me yasa yawancin wannan abubuwan ba su tasowa a arewa sai inda aka tabbatar an samu tabbacin cewa an samu ma'adanai a cikin ƙasa?
To shi ma abin tambaya ne.
Ɗaya, me yasa yanzu ka duba, ka dubi jihohi, bari in baka misalin jihohi guda uku ko guda biyu ko uku. Har yanzu ba mu taɓa ji cewa an ga wani ma'adinai ko an bincike ya nuna wani ma'adinai a Jigawa ba. Ka taɓa jin wani hankalin wani ya tashi a Jigawa?
To amma ba yana nufin ba su da wani ma'adanan ba.
Ba, ai sai an bayyana, sai abin ya fita sarari.
Eh, to ai gwamnati su ƙara goya Inda zai zama
an tabbatar Yawwa. Ai ba, ai dama ba su suke ganewa ba. Ai yawanci ma'adinan nan ba mutanen mu ba, ba wai mu yan yawanci iyayen gidan nan turawan nan su suke riga ma, su suke gaya ma shugabannin ma akwai abu kaza a guri kaza.
Saboda suna da mutanen su.
Yawwa, su suke da kayan aiki, ka fahimta? Su suke da mutane a cikin ma 'yan Najeriya, su suna da yaran su masu ilimin binciken. Sannan sai a tura wa'annan yaran su ma iyayen gidansu. Su suke fara gane cewa akwai ma'adanai kaza a guri kaza. Ka fahimta?
Haka.
Ba za a tashi tashin irin wannan ƙungiyoyi ba sa ɓulla a guri sai an gane akwai ma'adanai. Number one kenan. Sannan ta'adin mutanen nan baya zama worse sai ana dabda wani abu na siyasa.
To.
Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Yau to wayannan two factors din sai ya sa mutane su ga cewa a wannan abun yana da hannun mutanen ƙasan waje, sannan yana da alaka da menene siyasa. Ka fahimta ko?
Na gane.
Sannan kuma a kila ma akwai wani long plan na tarwatsa arewa. Don idan ka duba, ni tsakani da Allah kullum ni wannan ra'ayina ne, ba ra'ayin wanda yake faɗa ba. Ni gani nake a demokradiyyar nan tunda aka fara ta daga 1999 zuwa yau, sashen da ba sa ga roƙon demokradiyya yadda ya kamata ba a tsakani da Allah arewa ce.
Su ne